Masu kallo da saurare, barkamu da wannan lokaci. Fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Samira Ibrahim Bamali ce ke muku lale marhaban da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta Bamalliya TV a cikin shirinmu na kasuwa. A cikin shirin muna tattauna ne da 'yan kasuwa masu sayar da abubuwa daban-daban. Wanda a yau cikin shirin namu, zauren namu ya karɓi bakoncin babban bako, wanda idan muka shiga cikin tattaunawar tamu za ku ji kowa muke tare da shi. Kada ku manta dai, tashar Bamalliya TV da kuke tare da shi, tare da ni Samira Ibrahim Bamalli. A tashin farko muna bakon barka da kasancewa tare da mu a wannan lokaci. Kada ku manta, tashar tamu ta Bamalliya TV ta shirya WhatsApp domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. A wannan karan, kamar da na gaya muku, muna cikin zauren mu ne na masana'anta, wato 'yan kasuwa. A tashin farko dai muna son masu kallo da saurare su san wane ne bakonmu na wannan makon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da baƙonku na yau shine Abdul Nasir Garba Adashi, shamakin Sabon Garin Dabai. Dan Zuru kuma mai asirin gado.
To fa, na ji sunan gasu kashi-kashi. Na ji shamakin Sabon Garin Dabai, na ji kuma ɗan Zuru mai asirin gado. To ina waɗannan sunan suka ɗauko asali?
Eh, ɗan Zuru mai asirin gado ya samu asali ne ta business ɗina. Irin kayayyakin mata da nake sayarwa ta ko ina. To saboda kyawun kayan inda nake zaune, kwatsam sai na ji suna faɗin a ji wajen ɗan Zuru mai asirin gado a karɓa a so masu kaya, kayan shi ai suna da kyawu kaza kaza. Sai ce a'a, ni ban ma so sunan ba. Sai wani lokaci wata baiwa Allah ta zo sayan kaya, sun ce nan ne gidan ɗan Zuru mai asirin gado. Sai na kama mamaki, sai abin yana ban dariya, yana ban mamaki, wani irin suna ne wanga? To kaɗan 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 har sunan yayi yawa, ya yawaita.
To idan dai na fahimce ka, sunan ne kaɗai kawai aka saka maka. Kai kanka baka san inda suna mai asirin gado ya ɗauko asali ba. Kai dai kawai ka san cewa kana sayar da kayan mata ne kala-kala. In dai na fahimci bayaninka. Menene sana'ar ta na ta ɗauko asali? Ya
Sana'a ta ɗauko asali wurin wata kakata. Muna yara takan aike ni in kai mata kayan, sai in dinga ɗiba guda guda ina sayarwa. Guda guda ina sayarwa, yau da gobe, yau da gobe, har na dinga ina yi ina sayarwa. Ina yi ina sayarwa, har dai sana'a kaɗan kaɗan ina ganin abun wasa. Har sana'ar ta girmama ta kai ina tura saƙonnin sana'ar ta ko ina da ko ina. Wasu ma ban ma iya faɗa maki akasarin mutanen da ke kira na. Wani ma zai kira ni ce ina son kaya kaza kaza. Ban iya adadin saboda yawan mutanen da ke son kayan, suna yabon kayan da yadda kayan suke gare su. Ina iya cewa wani lokaci in mutum ma ya kira ni, ban gane wa ya kira ni. Sai dai za mu yi magana, sai zan tura ma kuɗi, ina buƙatar kayan kaza kaza kaza, ni kuma sai in amfani da number nan in tura kaya. Ba lallai ba ne zan san kowa saboda yawan mutane.
Ka san ma kowa ne.
Eh.
To na ji ka ce shamakin Sabon Garin Dabai na farko. Kenan kai ne aka fara ba ma ita wannan sarautar ta shamaki kenan?
Masarautar mu sabuwar masarauta ce.
Ok, kai ne na farko kenan.
Ni ne na farkon shamaki.
Babu wani, kai ne daga kanka ne aka fara.
Sabuwar masarauta ce, gare mu aka fara naɗi.
Shi ita wannan sarauta ce ta musamman ta daban?
Eh, wannan sarauta ce wadda aka yi mini a garin Sabon Garin Dabai. Sabon Garin Dabai masarauta ce wadda take ta iyaye da kakanni, zan ce miki mahaifiyata gidan sarauta ce. Ta tashi ita ce ta biyu ɗiya ga Ciroma. Ɗiya ta biyu mace ta farko dai za a iya cewa, don tana da yaya namiji. To ƙaninta shi ke sarautar Sabon Garin Dabai, shi aka ba Alhaji Ibrahim Bala, shine aka masarautar Sabon Garin Dabai. To ya ɗauko ni matsayin ni ɗa gare shi, kuma cancantar da ya diba a gare ni kiya. Ya ɗauko ni ya bani shamakin Sabon Garin Dabai na farko, matsayina na yaro ko matashi mai ɗan ƙananan shekaru.
Shekaru. To ita wannan sarauta ta shamakin Sabon Garin Dabai me ta ƙunsa ne?
Eh, sarautar shamaki ta ƙunshi wani abu ɗaya ne zuwa biyu. Kamar wakili ne, inda duk sarki yake da uzuri ko bai da samun zuwa ko wani abu, zai iya wakilta shamakin shi ya je ya tsaya mashi, ya mashi shamaki ga wurin. Duk matsayin da za a ba sarki, za a iya ɗauka a ba shamaki wurin ya zauna. Shine matsayin shamaki.
Na gane. To madalla, masu kallo da saurare dai kuna saurare yadda tattaunawar tamu take kasancewa da Abdul Nasir Garba Adashe, sai dai ɗayan sunan bai iya ba. To kafin dai mu ci da kawo muku shirin, kuɗan dakace mu zuwa lokaci kaɗan za mu dawo domin ci gaba da kawo muku shirin. Tana da Masu saurare, barkamu da dawowa ɗan hutun takaitaccen lokaci. Kada dai ku manta, kuna tare da tashar Bamalliya TV ne da ke kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. To wani ci gaba za ka sanarwa masu kallo da saurare akan ita wannan sana'ar da ka samu?
Na samu ci gaba fiye da tunaninki, saboda wanda zai iya ansa 200,000 ko 300,000 duk wata, abin da zan samu yau, gobe, jibi ya hina shi.
Sosai.
Saboda wanda duk zai zo na ansa albashin duk wata 100,000, Sai ya jira wata.
sai ya jira watan ya.
Ni kuma ko da yaushe kasuwanci na iya tahiya, ina iya tura kayan miliyan 2, miliyan 3, ina garuruwa kala kala, Abuja, Kaduna, Lagos, Ibadan, duk ina tura kayana.
A ina kake da shago kenan?
Ina shago Sokoto.
To baya ga na Sokoto fa?
Baya da Sokoto ina da wurare, ina da agent ɗin da kayan.
Ok, babu wani tsayayyen shago sai Sokoto.
Ina, eh, sai Sokoto. ina da agent.
Nan ne Shago yake a tsaye.
Sai nan gida nan Zuru.
To kenan idan mutanen nesa da suke bukatan kayan, ta ina suke kenan samun kayan?
So da dama akan kira ni ta waya. Akan kira ni ta waya a nemi ya za a samu kayana.
To ƙalubale kuma fa? Menene kalubalen ka taɓa fuskanta akan ita wannan sana'a?
Ƙalubale yana da yawa. Ai ba ni ba, Duk wanda zai zo da cikin irin sana'a ga tamu, dole ne za a samu maganganu daban-daban waɗanda wani sai ka shiru da bakinka.
An ba kwara biyu ne.
Kin ga ba lalle ba ne mutum ya zo kai tsaye.
Ka ji aka ce
Ba lalle ba ne mutum ya zo kai tsaye ya faɗa maka abu, sai da a ta kuskus ɗin magana abu, wanga sana'a bata dace ba, bai dace ba sana'a, sai a hankali, amma abun bai zuwa kunnen ka, sai da a yi ta daban-daban.
A bayan.
A bayan fage ana maganganun bai dace ba da sauransu, wanda kuma daga bisani za ka ga wanda suke faɗin bai dace ba ɗin, kai abun da kake samu ba su samun shi.
Kwarai. Kuma gara dai ka je ka yi sana'an da ka je ka yi.
Kin ga ci gaba ne. A gara sana'at inda sana'at yanzu haka ina da yara sun yi 20 wanda ƙarƙashin sana'a suke ci, ƙarƙashin ta suke karatu, ƙarƙashin ta suke wasu abubuwa, suke duk yadda suke so ga sana'a. To kin ga an samu ci gaba kenan.
Sosai.
Ko da ban samu komai ba, zan yi farin cikin waɗanda suke ƙarƙashi na sun ci, sun sha, kuma sun yi karatu ƙarƙashin wannan sana'at. To zan iya cewa alhamdulillah.
To idan Allah ya sa mun kai a ƙarshen shirin, zaka sanar da masu kallo da saurare lambar wayar ka domin masu buƙatar kayan ka su ma su gwada, su jarraba, su tabbatar da wannan sunan da aka yi maka. Daidai cewa masu kallo da saurare fa, ku sani cewa shi wannan sunan fa ya ɗauko asali ne a dalilin ainihin kyan kayan, ba wai asalin mai asirin ba ne. Ya faɗa muku ba asiri ba ne, sai dai wai saboda kyan kayan ne mata suka yi amfani da wannan kyan da kayan yake da, sai ana kira shi mai asirin gado. Kuma sai ku jarraba ku gani. To madalla, to kai kamar yanzu ka ce masu na nesa suna zuwa su siya, suna turowa ka tura musu. To sari ne ko kuma siyan ɗaiɗai ne?
Ina ba da sari, ina sayan ɗaiɗai. Duk kin ga yanzu akwai wanda ke son ɗaiɗai yana kira na ya ce shi na amfanin kanshi yake so. Yana buƙatar a bashi manyan kaya. Wanda ke son sari yana iya kira na ce kayan sari yake so. To in zan tura, kowa na san irin wanda zan tura mashi. Kowa zai faɗi adadin kuɗin da yake buƙata. In ka faɗi adadin da kake so, zan iya tura maka duk inda kake. Ko da ba mu haɗu ba, iyaka za mu yi, zan yi amfani da number wayar ka in tura maka kaya duk inda kake. In ka tura min rabin kuɗi, in kaya sun isa za ka tura min ƙarƙarin kuɗi na.
A halin yanzu sana'a ce kaɗai ka riƙe ko kuma kai ma ɗalibi ne?
Ɗalibi ne, ina karatu Sokoto nan COE affiliated ɗin ABU Zaria. Ina so yanzu haka ina 300 level.
A to ya kake haɗa sana'an da kasuwanci da karatu?
Kowanne yana Kowanne yana da matakin shi, bai taɓa karatu.
Bai taɓa ma karatu?
Saboda yanzu ina son mutum zai zo, zan iya baka time, kila zan yi lecture tun daga ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 6. To in wani na buƙatar kaya kira yana so ya zo, zan iya bashi time da na san na gama lecture ɗita ko kuma zan gama lecture, ka zo ƙarfe kaza in kana buƙatar kaya ne, in kuma aiki ne, kowanne na da matakin da nake ajiye shi.
To me To masu kallo da saurare, ya kamata a ce ka musu ɗan takaitaccen bayani akan ita wannan sana'ar taka. Ta yi wani matan da ake ta tattaunawar ma bai fahimci ainihin me ake magana akai ba. Kaga aka ce waƙa bakin mai ita ya fi daɗi, sai ka musu bayani akan menene ita wannan sana'ar taka.
Ina sai da kayayyaki irin su gumba, tsimi, mallakar da mace za ta iya mallakar mijinta ba tare da ta kai kanta wajen wani boka ko malami ba ta hanyar auratayya, kayayyakin mata daban-daban waɗanda akwai tsimi, akwai zobuna kala-kala, akwai na planning, akwai infection, maganin infection da mata ke fuskanta sosan gaske. Duk ina sai da irin waɗannan abubuwa.
Ok, idan na fahimce ka, kuma kayan naku ingancin su ne zai sa namiji ya ji ya ƙaunaci matarsa ba tare da ta ɗauki kanta ta kai wurin wani malami ko boka ba haka.
So dama akan kira ni ta waya a min godiya, ana nuna min an ji daɗin Irin yadda na ba su kaya sun ba su ɗauka ba, suna ƙaryata kayan. Amma duk lokacin da na tura ma wani saƙon kaya, wasu ma ban iya ce maki ga adadin, suna kira na suna cewa sun ji daɗin kaya na kaza kaza.
Sun gode.
Wasu kan haɗa ni da mutane da yawa ga sana'a, suna haɗa da mutane da yawa cewa ga kaya na da kyawu, suna buƙatar kayan su ma.
Yana da kyau. Okay. To amma ɗauko asali sana'an kenan. Ba wai kawai ka ɗauko daga sama ne. To amma sai in ga mutane da dama, zaka ga idan an ga ko matan ma dai ba su tsira ba in suna sai da irin waɗannan kayan. Zaka ga ana kushe a kai, to bare kai yanzu da kake namiji.
Wani zai maka diban mutumin banza, wani zai maka kallon daban-daban wa'inda za ka yi. Wanda ni kin ga in ina son yi wani abu na business ko karatu ko wani abu, ina da aboki Malam Isa, ina iya zuwa neman shawara gare shi. Duk lokacin da na zo wani abu wanda zai na ci gaba ne, yana ƙarfafa min kan abun. Ƙarfafa min ɗin da yake shi ke bani dama in yi abun, duk da kasancewa an ta maganganu daban-daban kan business ɗin, amma kuma ni abun da na samu ga business ɗin ba abu ba ne kaɗan.
Wato akwai ci gaba sosai.
Sosan gaske ko.
To dama ita sana'a, akwai sana'a in dai har bata kauce ma addini ba, daman rashin dacewa ne ga mutum. Kamar yadda mutane suke yawan magana akan
Babu rashin dacewa. Babu rashin dacewa. Abin da ya rashin dacewa, ka yi abin da yake haramun ko kuma bai halatta ga musulunci ba. In zaki diba kasuwannin irin Gusau, Sokoto, zaki ga har ƙananan yara yan shekara 15, 13, 14, irin sana'an nan suna yin ta. To kin ga inda addini ta saba ma addini, ba yadda za a iyayensu da ke sai da kayan su sako ɗiyansu a business ɗin da ɗiyansu.
Tamkar ma gyaran aure kuke yi.
Ya, sosan gaske.
Abin ma da za a ce kenan. Zaka ga a rayuwa, zaka ga kowa yana da ainihin abin da zaka ga ya fi so, ya fi ƙauna, walau ta fannin kayan masarufi haka ko abinci ko menene. To kai menene a rayuwarka kake gani wanda kake masifa so, kila ma a ce kuɗin ka nan suke karewa?
Muhalli.
Shi ne ka fi so a rayuwarka?
Muhalli shi ne na so a rayuwata, kuma ina gab da Mallaka shi dai.
Ka mallake shi? Sana'a ce za ta baka kuma mahallin.
Ita ma ta bani shi.
Ta ma baka kenan.
Ta bani abin da ya Abin da ya rage kaɗan ne.
Kana ma kai kenan. To idan muka zo fannin abin da ka fi tsana a rayuwarka, kila ka a ce ko fannin halayya, idan mutum ya ma wani abu, ko kuma ka ce shi dai wannan abu ne dai ba na son shi a raina.
Inda na tsana shine mutum ya siyi kaya na ya faɗi rashin jin daɗin su ba tare da ya zo ya faɗa min shi bai ji daɗin su ba, sai dai ya kama cewa kayan nan ba su anshe shi.
Shi kila bai anshe shi ba.
ji daɗin su Amma ni ban san rashin jin daɗin shi kan kayan da ya siyi ba. Wataƙila ƙarhin da ya bayar na kuɗin shi an bashi abin da bai anshe shi ba.
Ya ƙarfin shi ne.
Amma kuma in zai faɗa ma wani, sai ce ai shi ya siyi kayan nan ya kashe kuɗi da yawa.
Wani kashe ma kasuwa ne.
Eh, kamar kashin kasuwa ke.
Ka san a duk yadda abin nan ɗinka yake da kyau, akwai wanda sai ya kushe.
To kamar kashin kasuwa kenan.
Ba ke son wannan fa.
Na yi son ma in mutum bai ji daɗin abu ba, sai ya zo ce min abubuwan gar ka bani sai a hankali. Ina iya ɗaukan kyautar wasu in bashi.
Ba sai mun bari. Kan jaraba.
Eh, in bashi kyautar su.
Daman komi sa'a ne.
Ko da ba bani ko naira 5 ba, in na bashi kyautar wa'annan ya wadatar.
Zai je ya gwada ya gani. To ka san ita rayuwa daman takan zo da kowane irin ƙalubale. Akwai wata ran da za ta iya zuwa ma cikin walwala, farin ciki. Kai wace rana ce wadda za a ce idan an cika faɗi rana gwara ɗaya da ta ma take ma, idan ka tuna ta za ka ji baƙin ciki a cikin zuciyarka? Ƙila ma ta kai ka ga kuka.
Ranar da na rasa mahaifiyata ita ce ranar da na fi tunawa da ita, wadda kulli yaumin in na tuna da ita zan ji ba daɗi.
Gaskiya ba ƙaramar rana ba ce. To Allah ya ji ƙan magabata.
Amin.
Allah ya gafarta musu. Sannan wani abinci ne ka fi so a ranka idan an ce ka zaɓi abincin da ka fi so ka ringa ci?
Shinkafa da wake.
Da mai da yaji ta Kano ko kuma ta ina?
Ina son naman kaji. Ina son naman kaji. In kin gani nan kulli yaumin na tashi aka samu. Kin baki ga jikina ba?
Shi yasa kakan na sai ƙara bajewa kake yi. Dole ana cin kaji kullum. Gaskiya abin ba na wasa ba. To Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ƙara mana arziki mai amfani.
Ranar Allah in ban ci ba gobe sai na ci ko. Kun ban yin abinci ba nama, a'a.
Ka san inda kuɗin ke tafiya.
Bai ba ki gani mana.
A gani na gani wallahi.
To kin gani?
Dole a ma shamaki.
Ah,
Amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Ba fa ina kushewa ba ne fa. Tambaya ce nake so na yi. Su wa'annan abubuwan kana ganin sun isa su hana namiji aiwatar da wani rashin dacewa ga matar shi?
Eh, to akan samu nasarorin abubuwa su da dama akan wa'annan abubuwa, domin akan samu matan da ba su damu da irin wa'anga abubuwa ba.
Wata zaka ga ma kaman ta fannin nan ma dukiyar ta a nan take tafiya. Za ta iya cire ko nawa ne a duniya domin wannan gyaran, amma kuma sai ka ga wani bi, ko in ce wasu lokutan, namijin maimakon ta yi ƙoƙarin faranta masa ne, sai kuma ta samu akasin abin da ya kamata ya mata.
To aikin ji abin da na faɗa maki. Abin da na faɗa maki shine na ce maki yana iya kasancewa wasu matsalolinsu Ta wannan gehe ne rashin gyaran. Wasu kuma akwai wanda akwai shi hali ne nashi na daban.
Hali ne, ko da daɗin ko babu jin daɗi a rayuwar auren nashi zai bakanta mata rai.
Nashi na daban. Ko da daɗi ko ba jin daɗi, haka haka rayuwar shi take, zai iya bakanta mata.
Domin idan ya musguna miki yau, gobe kila zai kawo wata da zai iya tantance cewa ke kin ma yi ƙoƙari kenan, kina da daraja.
To masha Allah, kin gane haka.
To madalla, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da bakon namu na wannan makon. A halin yanzu Samira Ibrahim Bamalli ce ke muku fata alkhairi da kuma fatan Allah Ubangiji zai sada mu da alkhairinsa a koda yaushe. Kada ku manta dai, tashar Bamalliya TV kuke tare da shi.